Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda kuke gani, wannan shine haɗin ci da kaza da ake yi, wanda ake yi wa amarya idan za ta yi aure, ko kuma uwar gida idan za ta ƙara aure, ko idan tana so ta gyara jikinta. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan kun ga dahuwar sinadaran da ake haɗin ci da kaza da su, ga kuma kajin nan kuna gani, sannan kuma ga wani ruwa can shi ma da itatuwan da ake haɗa wannan sinadari na ci da kaza. Ci da kaza shi dai sinadarai ne da ake haɗawa domin gyaran jikin mata, musamman amare da uwar gida, wanda ake yin shi domin ya zamana sun gyara jikinsu, jikinsu ya canja, yanayin yadda za su ji jikinsu gaba ɗaya za su ji canji a tare da su. To shi dai wannan haɗi na ci da kaza haɗi ne mai sauƙi, wanda kuma mukan ƙoƙari mu kawo ire-iren yadda ake haɗin shi, wanda ko a wannan bidiyon ko a bidiyo na gaba insha Allahu za mu kawo yadda ake haɗin ci da kaza, yanda za ki nema irin sinadaran da za ki nema. Gashi nan mun gwada, gashi nan kun ga yanda ake dahuwar shi, kun ga gashi nan kajin suna dahuwa akan wuta da sinadaran. Za mu kawo yanda ake haɗi, waɗanne irin sinadarai ake haɗi domin a haɗin ci da kaza, ya ake haɗin shi wannan ci da kazan, sannan da me da me ake buƙata, kazar ake nema, wace irin kaza ake nema, duk insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo. Amma gashi nan kun ga yanda ake haɗin dahuwar ci da kaza. Wannan kuma da kuke gani sinadarai ne, ga ci da kazan can an haɗa shi, sannan kuma ga wasu sinadarai nan a bokiti, ga wani zuma nan a bokiti. Waɗannan kayayyaki da kuke gani dai abubuwa ne wanda za a iya kiransu da cewa haɗi na amare, tun daga zuma nan, ga ci da kaza nan, ga wani gari nan na daka, ga kuma dai abubuwa da dama nan wanda amare ne suke amfani da su, wanda za ki iya samun su a gurare daban-daban. Ga namba nan an ɗora wanda za ki iya kira direct ko ku iya kira direct idan kuna son wannan haɗi na amare. Domin kuwa a shi waɗannan sinadarai suna da tasiri duka sosai a jiki, domin suna daga cikin sinadarai da suke ƙara ƙarfin sha'awa ne, ƙarfin sha'awa, ƙarin ni'ima. Idan mace tana da matsaloli kamar irin matsalolin sanyi da irin matsalolin shawara haka, to idan Allah idan suka yi amfani da irin wannan haɗi na ci da kaza za su ji daɗin shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, ga ƴar ƙaramar wata talla.
Amma kafin mu je gundarin bidiyon, a kwanakin baya akwai wani postin da muka taɓa yi kan cewa shin kuna so mu ci gaba da kawo bayanai ne akan magunguna ko kuma kuna so mu dinga haɗa muku da shirye-shirye? Amma mafi akasarin amsoshin da muka fi samu daga gare ku su ne kun fi so mu ci gaba da kawo bayanai akan magunguna, sannan mu dinga kawo shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa waɗanda suka haɗa da zamantakewa na iyali ne, tarbiyyar yara, zamantakewa na miji da mata, zamantakewa tsakanin kishiya da kishiya, da dai wasu abubuwa waɗanda za ku amfana da su baki ɗaya. To albishirinku, ku kwantar da hankalinku, domin kuwa yanzu mun buɗe muku sababbin channel guda biyu, wanda channel ta farko channel ce wadda za mu ke kawo muku bayanai akan magunguna, amma saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata. Dalilin mu ko na fara haka shine ita wannan sabuwar channel din za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan yadda ake haɗa magunguna a aikace, saɓanin yadda muke kawo muku a wannan channel wanda iya bayani muke yi. Sai channel ta biyu wadda ita kuma za mu dinga kawo muku bidiyoyi ne akan shirye-shirye wanda suka ƙunshi zamantakewa ta iyali, tsakanin miji da mata ne, tsakanin kishiya da kishiya, tarbiyyar iyali, bidiyoyi na faɗakarwa da ilmantarwa kamar dai yadda kuka buƙata. Saboda haka yadda za mu fahimci kuna goyon bayan waɗannan sababbin tsarika da muke shirin kawo muku. Yanzu haka na san kana, kina ko kuna kallon wannan bidiyo ne a wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka ka danna, ki danna ko ku danna kan sunan wannan channel ɗin tamu mai suna Mu Gyara Mata, wanda kana dannawa zai buɗe maka wata fuska kamar haka. Sai ku ɗan janyo screen ɗin wayar ku kamar yadda kuke gani, inda nan take za ku yi arba da waɗannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan channel ta farko da kuke gani mai suna Kazimiya Herbal Medicines ita ce channel ta farko wadda za mu dinga kawo muku bidiyoyi akan yadda ake haɗa magunguna amma a aikace. Sai kuma wannan channel ta biyu mai suna Mu Gyara Movies, wanda a cikinta ne za mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuka buƙata. Sai kuma waɗannan channel ɗin na ƙasa waɗanda su ma channel ne masu muhimmanci wanda za ku iya amfanuwa da ayyukan da suke cikin. Saboda haka da mun nuna goyon bayan ku sai ku danna musu alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan.
Bismillah. Assalamu alaikum. Ni admin na group ɗin gyaran mata. Ko da yaushe ina gaya wa mata a dinga gyara, a dinga gyara. To wai gyaran nan da nake magana a riƙa yi ba.
To kamar da yadda kuke gani a nan, gashi nan an gama haɗa kazan, gashi nan an zuba ta a faranti, gashi nan kun ga yadda ake kakkarya ta. Wasu suna cewa wai idan aka haɗa kazan amarya ba a cin ƙashi ko ba a Ba wani, sai dai mutum ya ci shi kaɗai. To dai wannan gaskiya dai mutane sun faɗa ne don ra'ayi kansu, amma dan an yi kazan amarya ana iya taune ƙashin kuma ana iya ba wani domin ya ji yadda take. To insha Allah.
Nan kuma kasancewar yanzu mun samu mabiya da yawa a cikin wannan channel tamu mai suna Mu Gyara Mata, hakan yasa muka kirkirar muku wani sashi na tallace-tallace. Da haka idan ka kasance kana gudanar da wani kasuwanci ko wasu abubuwa dai na amfanin nukan al'umma, kamar sashin magunguna, sashin kayayyaki ko dai wasu abubuwa da kuke ganin al'umma za su amfana kuma kuke buƙatar a tallata muku, to wannan babbar dama ce a gare ku wanda za ku iya bayarwa a tallata muku a sashin tallace-tallace na wannan tasha tamu mai suna Mu Gyara Mata. Saboda haka idan kana buƙata, kina buƙata ko kuna buƙata, sai ku tuntube mu a wannan namba tamu kamar haka: 081 46 25 89 30, 08146258930. Sai mun ji ku.